كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. Walla'anatu da'imatu ala a'da'ihim ajma'in, wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har yanzu muna bayani ne a cikin akan abubuwan da suke ainihin karya azumi idan mutum ya aikata su, inda mun yi magana akan amai idan mutum ya yi amai da gangan a halkan da ya gabata. Yanzu kuma insha Allahu abinda za mu magana akan shi a wannan halka shine ta'ammudul baqa'i alal janaba, shine ganganta zama da janaba har alfijir ya keto. Mutum ya yi janaba da daddare sannan ya ganganta zama da wannan janabar har alfijir ainihin ya keto. Yake cewa to in mutum ya yi da gangan azuminsa shi ma yana karyewa. Zai yi bayani akan haka ɗaya bayan ɗaya. Yake cewa almas'alatu thalithatu wal arba'un, yake cewa wannan ita ce mas'ala ta 43. Idza ta'ammada al-baqa'a 'ala al-janabati ila tulu'i al-fajri batala sawmuhu fi shahri Ramadan wa qada'ihi بخلاف غيرهما من أقسام الصوم الواجب أو المندوب. Yake cewa idan mutum ya ganganta yin zama da janaba, ya janaba da daddare sannan ya ƙi yin wanka har alfijir ya keto, yake cewa to anan azuminsa ya ɓaci saboda alfarma ta watan Ramadan. Yake cewa hakanan a cikin wannan hukuncin yana kasancewa a cikin ramuwa ta watan Ramadan. Mutum ranar da zai rama watan azumin Ramadan ya zauna da janaba har alfijir ya keto. Yake cewa amma wannan hukuncin ya keɓanci watan Ramadan ne da ramuwarsa, amma sauran azumi, azumin mustahabi da sauran azumi da nau'o'i na azumi, yake cewa azumi dan ya zauna da janaba har rana alfijir ya keto, yake cewa azumin sa baya ɓaci a ciki, kamar azumi na bakance ko azumi na ainihin mustahabbi a cikinsu su ba matsala bane. Amma azumin watan Ramadan da ramuwar watan Ramadan, in mutum ya ainihin zauna da janaba, to anan azumin sa ya ɓaci. Almas'alatu rabi'atu wal arba'un, mas'ala ta 44, yake cewa idza nasiya annahu mujnibun hatta tala al-fajru batala sawmuhu fi shahri Ramadan ala al-aqwa wa fi qada'ihi ala al-ahwat بخلاف غيرهما من أقسام الصوم الواجب أو المندوب. Ita ma wannan matsala kusan tana kama da matsala ta 43 da ya gabata. Yake cewa idan mutum ya zauna da janaba, ya yi janaba da daddare da azumi, sai ya zamanto ya manta har alfijir ya keto, ya manta cewa yana azumi, yake cewa to anan azuminsa ya ɓaci a bisa dalili da yake mafi ƙarfi, ma'ana akwai wata magana a bisa dalili da yake mafi ƙarfi. Hakanan ramawa wannan azumin da zai yi, zai rama shi ne shi ma a bisa itiyaɗi wajibi. Amma saɓanin sauran nau'o'i na azumi na wajibi, kamar azumin bakance idan mutum ya manta, ko azumi na misali azumi na mustahabbi, idan mutum zai azumi na mustahabbi kawai sai ya ainihin manta cewa ya yi janaba sai da rana ya tuna, to wannan ba matsala ba ne. Amma azumin Ramadan to azumin ya ɓaci a bisa dalili mai ƙarfi da kuma itiyaɗi wajibi zai rama wannan azumin. Almas'alatul khamisatu wal arba'un, yake cewa mas'ala ta ainihin a 45, idza ajnaba fil laili jaza an yanama qabla al-ightisali idza kana yahtamilu al-istiqaza qabla al-fajr wa illa fala yajuzu lahu an-nawm. Shi kuma yake cewa wannan yayi janaba ne da daddare. Yake cewa idan ya janaba da daddare ya halatta ya bacci? Yake cewa eh, a asali ya halatta ya kwanta ya bacci, amma ba wai har alfijir ya keto ba, ya kwanta ya bacci kafin alfijir ya keto idan ya san cewa zai tashi ko yana da wani abu da ya dogara da shi cewa zai tashi, misali ya sa alam a waya misali, ko ya san cewa zai tashi, dan kwanciya zai kawai dan wani dan lokaci ya farka ya wanka kafin alfijir ya keto. Yake cewa ya halatta da shi akan shi haka. Yake cewa amma idan ya zamanto ba shi da wani dalili da zai tashe shi, ko ya sa wani ya tashe shi, ko abin da ya kama da haka, yake cewa anan baya halatta ya kwanta, dole in ya janaba ya wanka.
In ba haka ba yayi gangancin zama da janaba azumi alfijir ya keto, yake cewa azumin sa ya karye. Almas'alatu sadisatu wal arba'un, yake cewa mas'ala ta 46: idza nama al-mujnibu fil layli ma ihtimal istiqazi wal bina'i ala al-ghusli kama taqaddam, walakinahu lam yastayqiz hatta tala al-fajr sahha sawmu. Yake cewa idan yayi janaba yana azumi, mai azumi yayi janaba da daddare tare da tantama cewa ko yana dogara da wani abu da zai sa ya tashe shi ko zai tashi misali ya wanka, wani abu da ya dogara da shi, kamar yadda muka bayani a mas'alar da ya gabata muka ce ya halatta. Yake cewa to idan haka ta faru sai kuma Allah ya sa bai tashi ba ya zarce, yake cewa to a nan azumin sa ya inganta. Wa amma idza nama ma'a adami ihtimal al-istiqaz aw adami al-bina'i ala al-ightisali fadala al-fajr batala sawmuhu wa alayhi al-qada'u wal kaffara. Yake cewa amma idan ya zamanto cewa yayi janaba da daddare, sannan ba shi da wani abu da ya dogara da shi da ya san cewa lallai zai tashi kafin fitowar alfajir, ma'ana bai dogara da komai ba saɓanin abin da ya gabata, kuma ya ganganci ya kwanta har alfajir ya keto bai tashi ba, yake cewa to a nan fa yayi hukuncin ganganci ne. Abin da ya wajaba a kan shi shine zai rama wannan azumin, sannan kuma akwai kafara ta karya azumi a kansa. Almas'alatu sabi'atu wal arba'un, yake cewa mas'ala ta 47: idza kana mujniban fil layli fanama thumma intaba min nawmihi fa'awada an-nawma thaniyan hatta dala al-fajru alayhi batala sawmuhu wa alayhi al-qada'u faqat, wa kadhalika law intabaha min nawmihi thumma nama thalithan. Yake cewa idan ya zamanto yayi janaba, mai janaba ya kasance yayi janaba da daddare, sai ya ɗan kwanta, da ya kwanta can sai ya farka, ya farka, da ya farka alfijir bai keto ba lokacin, sannan ya ƙara komawa bacci na biyu, ana ce masa bacci na biyu, ya ƙara komawa, da ya koma sai ya zamanto har alfijir ya zo ya same shi. Yake cewa to a nan gurin azuminsa ya ainihin karye, zai rama azumin wannan ranar ne kawai, babu kafara a kansa, zai dai rama wannan azumin. Yake cewa haka nan idan ya kasance ya a cikin bacci na biyun ya farka shi ma, yake cewa to shi ma a nan a bacci na uku shi ma hukuncinsa hukuncin bacci na biyu ne. Al-mas'alatu thaminatu wal arba'un: حكم تعمد البقاء على حدث الحيض أو النفاس إلى طلوع الفجر كحكم تعمد البقاء على الجنابة كما تقدم. Yake cewa hukuncin zama da janaba da aka yi bayani a matsalolin da suka gabata, yake cewa hukunci ɗaya ne da na ainihin mai ainihin nifasi, ainihin jinin biki, da kuma ainihin al'ada lokacin da suka tsarkaka kafin su yi wanka, idan suka yi gangancin zama da ainihin ba su yi wanka ba alfajir yake to, da kuma yake cewa to hukuncinsa hukunci ɗaya ne a nan. Yake cewa walakin la tulhaqul ha'idu wan nufasa'u fi mas'alatin nawmatil muta'addidati lil junubi. Yake cewa sai dai cewa ba a hukuncin su yana bambanta ne ta fuskar bacci na farko da bacci na biyu da bacci na uku da muka yi bayanin sa. Anan ba sa kasancewa suna tare a hukunci su kawai menene. Wa innamal manatu fiha lahuma huwa sidiqu tawani fil ghusli wa adamihi faqat. Yake cewa su mai jinin biki da mai al'ada da ba su yi wanka ba alfijir ya keto, yake cewa su inda kawai ake kallo a hukuncin su ba a duba bacci da suka kwanta suka farka suka ƙara koma suka farka suka ƙara koma. Yake cewa kawai abin da ake kalla cewa dama sun yi niyyar yin wankan ne ko kuma ba su yi niyya ba, ma'ana rashin damuwa da yin wankan ko rashi, to shine idan dama da gangan suka ƙi yin wankan to shine zai zamanto hukuncin karewa. Idan kuma mene ba da rashin nuna damuwa ba ne, shi zai zamanto shi ba mai karyawa ba ne. Almas'alatu tasi'atu wal arba'un, yake cewa mas'ala ta 49: man lam yatamakkan min al-ghusli li faqdi al-ma'i wa nahwihi yajibu alayhi at-tayammumu wa yasihhu sawmu. Yake cewa wanda bai iya yin wanka ba, alfijir ya kusa ketuwa Bai samu damar yin wanka ba ko saboda rashin ruwa da abin da ya kama da haka. Yake cewa a nan abin da zai yi wajibi ne akan sa ya taimama, zai taimama ne. Sannan kuma azumin sa ya inganta ko da ka baya samu ruwan yayi wanka. Falau taraka wa amdan kana hukumu muta'ammid al-baqa ala al-janabati kama taqaddam. Yake cewa amma kuma yana da dama yin taimaman nan kuma ya ƙi yin taimamar da gangan har alfijir yake to, yake cewa to a nan zai zamanto hukuncin sa hukuncin wanda ya gangancin zama da janaba ne, tunda yana da damar yayi taimama ita ce wajibi a kansa, ya bar wajibin da yake kansa bai ba. Na'am, yake cewa faqidu tahuraini yasihhu sawmuhu ma'al baqa'i ala al-janaba. Yake cewa wanda ya rasa abubuwan da ake, ya rasa faqid tahuraini, ma'ana ya rasa damar taimama, ya rasa ruwa, ba damar taimama ba kuma ruwa da zai yi wanka. Yake cewa to shi a nan babu laifi ko da alfijir ya keto ya same shi saboda larura, yake cewa azumin sa ya inganta babu laifi. Wannan shine abin da yake cikin mas'ala ta 49, wanda insha Allah a halka ta gaba za mu yi magana akan hukuncin jima'i da abin da ya kama da haka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
شهر رمضان